Har yanzu ana ci gaba da yanke hukunci game da ƙarar da jam'iyyu suka shigar na ƙalubalantar Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da ya gabata, kuma ana karanto ƙorafe-ƙorafen PDP da Atiku Abubakar. Kotun dai ta yi watsi da ƙarar PDP da Atiku na buƙatar soke zaɓen jihar Kano da jihar Legas, da batun cewa Tinubu na da fasfo ɗin ƙasar Gini, da kuma batun safarar miyagun ƙwayoyi. Amma tun da farko, kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasar ta yi watsi da ƙarar jam'iyyar APM da ke neman a soke cancantar Kashim Shettima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, inda ta ce Shettima ya cancanta ya yi takara a zaɓen na 25 ga watan Fabrairu. Game da batun rashin ɗora hotunan sakamakon zaɓe a shafin IReV a lokacin da aka kammala kaɗa ƙuri'a kuwa, kotun ta ce bai isa hujjar da zai sa a rushe zaɓen ba, domin INEC na da damar ɗora sakamakon zaɓen ta yadda ta ga dama. A gefe ɗaya kuma, jam'iyyar Labour Party da Peter Obi sun yi watsi da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke na baiwa Tinubu nasara a zaɓen da aka gabatar. A cewar sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar LP, Obiora Ifoh, ba ya adalci ba kuma hakan bai yi daidai ba, bai kuma yi daidai da doka da muradin jama'a ba. Wasu daga cikin muhimman hukunce-hukuncen da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta yanke zuwa yanzu shine ta kori ƙarar Peter Obi kwata-kwata, inda ta ce ba inda aka ce sai mutum ya samu kashi 25 a birnin tarayya Abuja, wacce ba ta da bambanci da sauran jihohi. Mai shari'a Haruna Tsammani ya ce kotun bata gamsu da 10 daga cikin shaidu 13 da Peter Obi da jam'iyyar ta LP suka gabatar ba, kuma ta yi watsi da rahoton ƙungiyar Tarayyar Turai da LP da Obi suka gabatar. Bugu da ƙari, ta ce bahasin shaidun ɗan takara Peter Obi da jam'iyyar LP suka gabatar ba su gamsar ba. Sai dai kotun ta ce zargin Tinubu da safarar miyagun ƙwayoyi na dala 460,000 shiririta ce, saboda ba a hana shi shiga Amurka ba. Amma kuma kotun ta zartar da hukuncin cewa jam'iyyar APC ba ta da hurumin ƙalubalantar matsayin Peter Obi na kasancewarsa ɗan jam'iyyar LP. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisa a jihar Kogi ta soke zaɓen kujerar sanatan Kogi ta Tsakiya Abubakar Ohere. Kotun ta kuma bayyana Natasha Akpoti Uduaghan ta jam'iyyar PDP a matsayin wacce ta lashe zaɓen a ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. Da take yanke hukuncin, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a K.A. Ojiako da yake yanke hukuncin, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a K.A. Ojiako ya ce an ƙara adadin yawan ƙuri'un da Ohere ya samu a akwati mai lamba ta 9 da ke ƙaramar hukumar Ajaokuta. Ya kuma ce jami'in hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ya rage ƙuri'un da PDP ta samu a mazaɓar yayin tattara sakamakon. Alƙalin ya kuma ce da gangan an ƙi shigar da sakamakon jam'iyyar PDP a wasu akwatuna guda uku na dai waccan ƙaramar hukumar ta Ajaokuta. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris Malagi ya ce za a ci gaba da yaɗa bayanai da wayar da kan al'umma game da manufofi game da ƙudurin gwamnati na samar da ci gaba mai taken Renewed Hope. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da ya ziyarci uwar gidan shugaban ƙasa, wadda ita ce ke da ƙungiyar Renewed Hope Initiative ta ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu CON, a fadar shugaban ƙasa da ke birnin Abuja. Ministan ya ce ayyukan ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai sun tabbatar da 'yan ƙasa sun fahimci manufar wannan gwamnati, musamman ma kawo wa mata da masu buƙata ta musamman da ci gaba a faɗin ƙasar nan. Hukumar kula da hasken wutar lantarki ta Najeriya NERC ta yi ƙarin naira 30,000 da kuma 21,000 a kan farashin mita. Sanarwar da shugaban hukumar Sanusi Garba da kwamishinan Dafe Afene suka fitar sun ce ƙarin naira 23,000 kenan NERC ta yi a lokaci guda a farashin mitar daga naira 58,661 a safiyar Laraba a cikin sanarwar da ta fitar. Sanarwar ta ce daga yanzu farashin mita mai amfani da layi uku ya karu zuwa naira 81,977 daga naira 58,661. Mita mai amfani da layi uku kuma an ƙara kuɗinta da naira 34,000 daga naira 109,684 zuwa naira 143,831. Kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilai da aka kafa domin binciken satar ɗanyen mai da iskar gas ya sha alwashin bayyana sunayen waɗanda ke da hannu a satar mai a ƙasar. Shugaban kwamitin Kabiru Rum ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da 'yan jarida gabanin zaman binciken da aka shirya a ranar 7 ga watan Satumba. Ya ce ɓangaren man fetur shine ginshiƙin Kabiru Rum ya ce ɓangaren man fetur shine ginshiƙin samun kuɗaɗen shiga mafi muhimmanci a ƙasar, inda ya ce kwamitin zai tabbatar ba a mance da binciken da suka yi kamar na baya ba. Wasu manyan kamfanoni a Indiya sun yi alƙawuran saka hannun jari a Najeriya a yayin da ake taron G20 a Larabar nan.
Kamar yadda wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar. Shugaba Bola Tinubu ya yaba wa kamfanonin ƙasar Indiya, inda ya tabbatar wa masu zuba jari na ƙasashen waje cewa za su sami riba mai gwaɓi a jarin da suke zubawa a Najeriya. Tinubu ya kuma buƙaci masu zuba jari da su daina fargaba, yana mai ba su tabbacin cewa akwai yaƙini ba za su yi asara a Najeriya ba.